الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya wanda cikin falalashi da rahamashi ya sake dawo da mu makarantar mu tsakanin magariba da isha cikin karatunmu na kwana 3 a sati, wanda kwana biyu mukan yi littafinmu na Jami'u Sahih na littafin Imam Bukhari rahimahullah. A na uku ranar Juma'a mukan yi a fiqhu, wanda muna cikin littafinmu na huɗu, shine littafin Muqaddimatul Izziya. A cikin kuma mun yi karatu da dama, wanda insha Allah a yau muna cikin, wato mun ajiye ƙarshen karatunmu, mun ajiye shi cikin ƙarshen babi na iqama, masalin da yake magana akan iqama. Samu yaran can ko su bar gurin ko kuma su yi mana shiru, ba ma su muna karatu ana mana su. A mun ji sunnanci na wato na kiran sallah, haka nan mun ji yadda iqama take duka. To mun ji kuma yadda mai kiran sallah zai zama da shuruɗinsa na kamal, duka mun ji su. To a yau kuma insha Allah karatunmu fasali ne wanda zai magana akan sharuɗai na sallah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a ciki, ya albarkace mu cikin karatunmu da sauraron mu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiran mu duniya da lahira, ya kuma cire mana riya cikin dukkan aikinmu na ibada, ya sa mana ikhlasi a ciki, ya kuma karɓa mana kyawawan ayyuka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malai ya ce faslun fi shara'idis salati. Fasali ya zo zai magana cikin shara'i, jam'i ne na shar, wato sharuɗai na sallah. Sai malai ya ce shara'idu salati arba'atu, sharuɗan sallah guda huɗu ne. Ma'ana sallah tana da sharaɗi sharaɗi. Sharaɗin nan shine tana da sharuɗa guda huɗu. Na farko shine ya ce taharatul kabas ani sauri, shine tsarkin taharatul kabas, tsarkin kabasi ani saubi wal badani wal makani ibtida'an wa dawama. In aka ce tsarkin kabasi, wato shine ana so ya zama tsarkin kabasin an yi shi ne anis saubi, a tsarkake tufa daga kabas, wal badani, a tsarkake jiki daga kabas, wal makan, a tsabtace jiki, a tsabtace wurin da za ka yi sallah daga kabas. Kuma ana son shi zama ibtida'an wa dawama, farko da dawamar gurin. Tuba ka ya zama babu kabasi a jiki, inda za ka yi sallah ya zama babu kabas a jiki. Haka nan wato wurin da za ka yi sallah jikinka ya zama ba kabas, wurin da za ka yi sallah ya zama babu kabas. Haka tufa da za ka yi sallah da ita, wurin duka sharaɗi ne. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu sai malai ya ce wa taharatul hadasi, da kuma tsarkin hadasi, shi ma ya zama ibtida'an wa dawaman, farawarka da dawamarka duka ya zama babu hadasi a tare da kai, ya zama ba hadasi. Mun ji hadasi su biyar ne, biyu daga addubura, uku daga gaba, shine biyar ba yawa. To ya zama lokacin da zaka yi sallah ya zama babu ɗayan waɗannan da ya fito, ya zama baka yi bawali ba, ya zama baka yi fidda maziyi ba, ya zama baka fidda wadiyi ba, Na huɗu ya zama baka yi bahaya ba. Na biyar ya zama baka yi hutu ba. Wannan su ne hadas guda biyar. To ya zama ka tsarkaka daga hadas ibtida'an wa dawama, farkon farawarka da dawamarka duka ya zama babu maganar hadasi a tare da kai, ya zama ba hadasi a tare da kai. Kamar yadda ya zama na babu kabas a tare da waɗancan wurare guda uku: saubu, badan, makan. As-saubu, al-badanu, al-makan. Shi kuma tsarkin hadasi ya zama guda biyar ɗin nan kowanne ɗaya baya tare da kai. Mun gane? Sai ce fi kulli salati, a cikin kowace sallah, zati ruku'in wa sujudin, sallah ma'abociyar ruku'i da sujuda, wa gairiha, da ma watanta wanda ba a mata ruku'i da sujuda, kamar sallar gawa kenan. Na uku sai malam ya ce wa satratul aura, da suturci al'aurarka, bi kasifin, da wani abu mai kauri, bi kasifin, da abu mai kauri, ya zama ka suturce jikinka da abu mai kauri. Wannan sharaɗi ne shi ma, sutural aura. Kamar yadda ɗaharatul kabas an saubi wal badani wal makani yake sharaɗi, haka ɗaharatul hadas sharaɗi ne, aka sutratul aura shi ma kuma sharaɗi ne. Sai ce sutratul auratin ne ya zama bi kasifin, da wani abu mai kauri, ka suturce jikinka da abu mai kauri. Ma'ana sai ce bi musallasa, ana rubuta kasibi ɗin da ca ba da sinu ko sadun ba, ai galizin, ai ma'ana galiz, mai kauri. Wa auratul rajuli, to tunda an ce a rufe tsireci, tsirecin nan daga namiji da mace, to sai yake so ya nuna mana tsirecin namiji ya yake. Shine sai ya ce wa auratul rajuli, shi tsirecin namiji, min surratihi ila rukubatihi, wato daga cibiyarsa ne zuwa gwiwar shi, daga cibiya zuwa gwiwa shine tsirecin ɗa namiji. Wa auratul mar'ati, tsirecin ita ya mace kuma, al'auran mace, sai ya ce alhurrati, ɗiya ba baiwa ba, ma a ajnabiyin, tare da manisanci. In aka ce ajnabi shine wanda ya halatta akwai aure a tsakaninsu, ba muharrami ba kenan, ajnabi. To jami'u badaniha, dukkan jikinta al'aura ne, illa alwajha wal kaffaini, amma banda fuska, banda tafi guda biyu, banda fuskarta, banda tafinta guda biyu, to sauran jikinta duka al'aura ne, haramun ne mace ta bayyana su wani ɗa namiji ya gani, matuƙar ba mijinta ba. Mun gane ne. Shi namiji daga cibiyarsa zuwa gwiwa ya tsare wannan al'aura ne. Ita kuma mace da zarar banda fuskarta da tafinta guda biyu su ne kaɗai wanda aka bata dama ta ya zama ba tsireci ba ne. Mun gane? Tafinta guda biyu da fuskarta. Shi kuma ɗa namiji daga cibiyar shi ne zuwa gwiwar shi. To wannan shi ne. Na uku, na huɗu sai malam ya ce wastiqbalul qibla, da kuma fuskantar alqibla. Wastiqbalul qibla, da fuskantar alqibla shi ma sharadi ne, ina cikin sharuɗan sallah. Malam ya ce illa fil qital, sai dai a yaki ne. In za ka yi sallah to dole ka fuskanci alqibla. Idan kana yamma da Makka, za ka kalli ina kenan? Eh? Gabar ita ce alƙiblarka. Idan kana gabar da Makka, za ka fuskanci ina kenan? Yamma. Idan kana kudu da Makka, za ka fuskanci ina kenan? Arewa. Idan kana arewa da Makka, za ka fuskanci ina kenan? Kudu, ita ce alƙiblarka. Mun gane? To amma in kana cikin garin Makka, kawai za ka kalli inda Inda Ka'aba take. Mun gane? In dai kana haramin Makka ne, to shi labudda za ka kalli inda haram ɗin yake. Zai baka gabar ne, yamma ne, kudu ne, arewa ne, kusurwa ne, kawai za ka kalli saitin Ka'aba. Mun gane? In haka in kana cikin haram, shi ma zai zama kana ke, wato sahu zai kewaye Ka'aba ne. Sahu zai kewaye Ka'aba, za ka fuskanci Ka'abar nan. Misali in kana cikin haramin, ga ka ga Ka'abar, to ba zai yi ka kauce mata ba. Yanzu mu misali a nan inda muke nesa da ita, yanzu in kana nan Gashuwa, in za ka kalla alƙibla ba gabar za ka kalla ba? To yanzu ba mamakin inda kake ɗin nan, inda misali za a buɗa maka kai tafiya, ka je har Makka, ka je har haram, ka je har Ka'aba, ta yi ƙila in ka je ko ya zama na dai ka bar Ka'abar a dama da kai, ko ya zama ka bar Ka'aba a hagu da kai. Ba dukka ne zai zama setin Ka'aba ɗin ba. Ina fata mun gane. To shi yasa sai zama sharadi. Amma idan kana haram, to ba zai yi dan kana yamma da shi shikenan ka kalli santar inda kake ko da ya kauce wa Ka'aba ba. Ina fata mun gane. A nan labudda za ka fuskanci inda Ka'aba take ne. In ya baka daidai saitinka daidai, in ya baka kusurwa ne ita ɗin za ka kalla. Ba ka da yadda za ka kauce wa Ka'aba ya zama ka bar Ka'abar dama da kai ko ka bata a hagu da kai. A'a, labudda ka kalli saitin inda Ka'aba take. Ina fata mun gane. Wastiqbalul qiblati, fuskantar alqibla sharadi ne, illa fil qitali, sai dai in a cikin yaki ne. Halatal iltiham, lokacin da ake cikin hali na kwamawa da kafirai, lokacin da kafirai suna zare da takobi, kai ma kana da takobinka a zare, kana sara suna sara, duk da haka ba a ɗauke maka sallah ba. Fa in kiftum farijalan rukbana, haka Allah ya ce. Fa in kiftum, in kuna cikin harka na yaƙi, to ba a ɗauke sallah ba, farijalan, in a ƙafa kuke mata ku yi sallah. Misali yaƙin a ƙafa ake yi, su ma a sawu kuma a sawu, suna sarawa kuna sarawa, kuna kai sara suna kawo sara, a yi sallar a haka har a sallar. Na rukubana, in ma akan abin hawa ne, suna kan raƙumansu kuna kan raƙuman, ko suna kan dawakinsu kuna kan dawakinku, to ba ɗauke sallah ba, labudda sai kun yi sallah ne, dole sai an yi ta. To a nan tunda ana cikin yaƙi, fuskantar alƙibla an ɗauke maka ita. In Allah ya sa kana kallon gabar ne fa ni'ima. In kuma baka samu kallon gabar ba, misali kafirin ya juya yadda ka kalli arewa ko kudu ko yamma, to ka yi sallar a haka. Sallar ta yi, ba zancen sakewa kuma. Ina fata mun gane. In ma a cikin sallar ka kashe kafiri duk ba damuwa, in ma shi ne ya kashe ka kana cikin yaƙi da sallah. Haka kuma ko da jikin takwabinka da jini, wannan jinin ba za a ce najasa ne ka yanke sallah ba, a'a, ka yi sallar taka haka. Ina fata mun gane. Shine ma'anar ya ce illa fil qitali halatal iltiham, lokacin da ake kan kwamawa, to an ɗauki cewa sai ka fuskanci alƙibla. In ta zo maka kana kallon alƙibla ne yayi, in bai zo maka ba kuma yayi. Wa fil nafilati fi safari, haka nan a cikin sallar nafila fi safari, lokacin tafiya, fi safari a lokacin bulaguro, al-mubihi lil qasri, wanda an halitta ayi kasaru a ciki, to shi ma zaka iya fuskantar watan alƙibla ka yi nafilarka lirrakibi, a ga mahayin dabba. Misali kana kan abin hawa zaka yi nafila lokacin sallar walaha ko wata sallar ta nafila zaka yi ta, to zaka iya akan abin hawa. In ka fuskanci alƙibla ka yi kabbara, shikenan sai ka juya, in yamma zaka yi sai ka yamma kana yin sallar ka. Sallah ta yi. Mun gane.
Wa man salla ila ghairi alqibla, wanda ya salla zuwa ga watan alqibla nasiyan da mantuwa, falam ya'lam, bai san cewa ba alqibla yake kallo ba, hatta faraga min salati, har ya gama sallar tsaf, sai ya gane cewa ashe shi yamma ya kalla ya sallah. A'ada abadan, ya sake wannan sallar har abada, inji Sheikh Abul Hassan Al-Mali Aliyu Al-Maliki. Waje fi zalika kilafun, amma saɓani ya zo a cikin haka, saboda wasu malamai sun ce zai sake ne inda lokaci ko wasu kuma shi kuma ya ce zai sake har abada. Wa kazalika in kana jahilin aw amidan, haka nan in mutum ya zama jahili a jahilce, aw amidan, ko kuma da gangan da gangan yayi, to zai sake sallarsa har abada, tunda ya kalli watan alƙibla yayi sallah. Wannan shine a sharuɗan sallah.
Shayi nuna na kutulla na yin kunu daga na kotu.
Wannan shine shurut na sallah. Na'am.
Sai ya zama kamar abun hawa ne, da imani zai yi.
Eh, ima'i ne akan abin hawa din ba? Eh, in ka zuwa ima'i zaka yi. Zaka yi ni a zuci har zuwa assalamu alaikum. Fasalun fara'idus salati. Sai kuma fasali wanda yake magana akan fara'idus salati, farallan sallah. Fara'idu jam'i ne na fardu, na farallan sallah. Ya kamata kuma mu san wannan sosai, mu riƙe su da muhimmanci. Yadda an tambaye ka zaka san cewa farallan sallah kaza ne. Mun gane ɗin, kamar yadda mun yi a farallan alwala ko da sunnoni da mustahabbai mun yi su ai. To wannan kuma farallai ne na sallah. Fasalun fi fara'idus salati, fasali cikin farallai na sallah. Malai ya ce fara'idu salati 14, farallan sallah su 14 ne. Farallan sallah guda nawa ne? Guda 14. 14, su 14. Al'ula, farilla ta farko, takbiratul ihram, kabbarar harama. Takbiratul ihram, kabbarar harama, li kulli musallin, ga dukkan mai sallah. Naka ce ga dukkan mai sallah, ana nufin da liman da mamu duka ɗaya ne. Da mai yin sallah shi kaɗai duka ɗaya ne. Kabbarar harama ba wani baya ɗauke wani. Mun gane? Ka san idan a jam'i ne akwai abin da liman zai ɗauke ma aiko? Kamar me ma babu ne? Kamar me?
Kamar a mutum dai wanda kamar harama da sallama. Sauran liman zai
Ha?
Banda kabar harama da sallama.
Akwai abin da liman zai ɗauke ma.
Na.
Amma banda biyu na akwai su da yawa ai. Akwai dai wani abu dai da liman zai ɗauke ma.
Na.
Kamar me? Eh? Yawa, in a jam'i ne ba ruwanka da karatun Fatiha da sura, duk da akwai kila. Sai me kuma? Sai me? Wani abu da liman zai ɗauke, ba ruwanka kai.
Tafiya.
Na? Wanda ta yi babu ne. Ta yi ya dole ke ta yi. Sunna ce ya kayi ta. Yawa, sai wace? Na? Abin da liman zai ɗauke wa mamu.
Sauran kabbarori. Sauran kabbarori.
Sauran kabbarori? A ba sa ci. An wani ba sa ciki aiko? Na? Liman ya ɗauke ma. Ba ka da ƙabli ko ba'adi. Ƙablinka da ba'adinka liman ya ɗauke ma, amma kuma ta shafi liman ba. Eh. Eh? In ta shafi liman gaba ɗaya ya shafe ku. Amma taka da kai ta kanka da ta bujuro ma cikin kana cikin jami'i, babu, liman ya ɗauke maka. Mun gane? To shi yasa anan malam ya ce takbiratul ihram li kulli musallin, kabbara harama farilla ce ga dukkan mai sallah. Idan liman yayi, kai baka yi ba, kana da sallah ko baka da sallah? Ma liman yayi kabbarar harama, kai sai baka yi ba, liman ya ɗauke maka ko bai ɗauke ba? Bai ɗauke ba. Saboda me? Saboda farilla ce. Mun gane? Saboda farilla ce, shi ya saka in baka yi ba, ba ruwan liman.
Mun gane li kulli musalli. Wa lafzuha, lafazinta, lafazin yadda ake yin ta ita ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine kabbarar harama min gairi ishba'il ba'i, ba tare da kosa bar ba, ba a janta ba a kuma kosa ta. Allahu akbar. Mun gane, ba za ka ce Allahu akbar ba, ba za ka ce Allahu akbar ba. Mun gane ai. Ba za ka ce kuma Allahu akbar ba. Duka wannan a kiyaye. Ba za ka ce Allahu, wasu suna kawo Allahu akbar, akwai masu cewa Allahu akbar, akwai masu cewa Allahu ak akh akh. Yawwa, maimakon kaulasan sai su kawo haƙar mu mai ruwa, Allahu akbar. Ko akwai masu Allahu ak ak akbar, kaulasan ɗin simar kisra, Allahu akbar, duka ba a faɗa. Labudda ya zo da Allahu akbar. Yawwa, ma'anarsa Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma. Wala yujzi'u ghayruha. To zai yi ka canza da wata ko kuwa? Eh, ce a watan ta ba ta isarwa, watan wannan lafazin ba ta isarwa. Misali in nace Allahu kabirun, me ma'anarsa? Allah mai girma ko? Nace Allahu azimun, me shi ma? Allah mai girma ko? To amma ba zai kawo su a kabara harama ba. Labudda ka ce Allahu akbar, ba za ka ce kuma Allahu a'azzamu ba. Allahu a'azzamu, mun gane ai. Ko ka ce Allahu a'ala, duk ba zai yi ba. Labudda ka ce Allahu akbar. Mun gane ai. Shine ma'anar malam ya ce wa lafzuha Allahu akbar, sai ya ce wala yujzi'u ghayruha, kuma wata ta ba ta isarwa, wata ba za ta isar mata ba. In kana yusinul arabiyya, in ya kasance yana kyautata larabci, amma man la yusinuha, amma wanda ba ya kyautata larabci, fa kila ka ce yadkhulu bin niyyati, zai shiga da niyya, dunal ajamiya, ba banda ajami. Wa kila yadkhulu bi lugati, wasu kace zai shiga da niyyar bi lugatihi, da lugarsa. In ba zai kyautata larabci ba, sai shiga da harshe da lugarsa. Allah ya san nufin shi. Eh, mun gane karatun kuwa? Eh? A kabbar haramar dai. Eh, ba zai iya kyautata larabcin da zai fidda Allahu akbar. Kuma dole sai yayi sallar. Eh, Allah mafi girma da yaransa, in wannan din ya iya, in ba ya kyautata larabcin. Yawwa, in ba zai iya furta kyautata larabcin ba. Mun gane. Kamar da ya kamfo sai ka shiga kawai. Eh. Eh? Yawwa, a tana cikin farillai ba. Mun fita a shuru ɗaya. Yanzu magana da yake wai karkace za a kawo larabcin ka ɓata. Yanzu nan ya musulunta. Yanzu nan ake so ya sallah. Kuma ba ya da harshen da zai kyautata larabcin da zai faɗi wannan. Shikenan a harshen ka ya ma'anar wannan yake, shikenan sai ya shiga da wannan. Yawa. Shikenan sallah ta yi. Abin da malai yake nuna kenan. Asaniya. Farilla ta biyu a cikin farillai 14. Anniyatu, niyya. Niyya. Niyya farilla ce. Niyya. Ya zama kayi niyyar. Ya niyya take? Sai malai ya ce bi an yaqsida bi qalbihi dukhula fi salati. Shine bi an yaqsida, mutum yayi nufi, bi qalbihi, da zuciyarsa, ad-dukhula fi salati al-muayyana, shiga cikin wannan sallar da take ayyane. In azhar ce ya san azhar ce, in la'asar ce ya san la'asar ce, in magariba ce ya san magariba, in isha ce ya san isha, idan asuba ce ya san asuba. Ita ce ma'anar al-muayyana, sallar da an ayyana ta, yanzu na an kira sallah dan ita. To in ka zo nufinka da zuciyarka ka san cewa yanzu wacce sallah muka yi, magariba ko wace ce a gabanmu? Isha. To in ka zo har a zuciyarka ka san isha zaka, al-muayyana ko Ka san har a zuciyarka ka san cewa isha'i ce za ka yi. To wannan niyyar ta zuciyarka da ka ayyana ta cewa isha'i ce, niyyar ta yi dama ita uzurul qalbi ce. Mun gane, ita uzuri ce ta ban ta zuci. Shi ya saka ma misali yanzu sallar isha ce, ita ce mu'ayyanar ka, to sai kai mata niyyar sallar magarba. Mun gane, sai kai shiga da niyyar sallar magarba, amma a zuciyarka kuma isha'i ce. Amma a fili kace na waito ada sallatul maghribi, na yi niyyar sallar magarba, amma a zuciyarka isha, sallah ta yi, niyyarka ta yi. A zuciyarka kuma sai ka ayyana magariba, amma a fili kuma sai ka faɗi isha, na niyyar sallar isha, isha ce za ka yi, ya ce ka yi niyyar sallar isha, amma a zuciyarka kuma kasadinka magariba, sallah niyya ba ta yi ba. Mun gane? Yawwa, ta zuciyar ita ake kula da ita, saboda anniyatu uzurul qalbi, ita niyya dama uzurin zuciya ce. Mun gane? To shine a nan malam ya ce anniyatu bi an yakasida bi qalbi adkhula fi salatil muayyana wa yakunu qasduhu. Malam ya ce nufin sa kuma niyyar mai sallah ta zama muqaranan lil lafzi takbiri, an gwama ta da lafazin kabbarar harama, ka hada su. Mun gane ai? Nawaitu ada salati isha'i, ko a zuciyarka ka kullata niyyar sallar isha, Allahu akbar, sai ka haɗa su. Mun gane ai? Kar ya zama ka kudurta niyyar amma kuma sai ka tsaya wani abu daban kafin kai kabar harama. To ka yawwa, ba a san ka sa wani jinkiri a tsakani. Niyyar isha kawai Allahu akbar, niyyar magriba Allahu akbar, niyyar azhar Allahu akbar, niyyar la'asar Allahu akbar, niyyar asuba Allahu akbar. Ya zama ka gwama, ka hada su da sallar da kabbara ka ta harama. Mun gane karatun ai? Ka hada su da kabbara ka ta harama. Shine ma'anar wa yakunu qasduhu muqaranan lil lafzi takbir, wala yalzamuhu ta'arrudu fi niyyatihi li adadin raka'ati. To tunda in kai niyya da farko asuba raka'a biyu ce, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha huɗu ba, duk sallar zaka yi ka san adadin raka'o'in ta ai. To wai dole kowace raka'a sai ka bujuro mata da niyya? Misali kayi niyya kayi raka'a ɗaya, da kan miƙe raka'a ta biyu ma sai ka bujuro mata da niyya? Shine a nan sai malam ya ce wala yalzamuhu, bai lazimce ka ba, ba lazimi ba ne a ta'arrudu ka bujiro da fi niyyatihi cikin niyyarsa da adadin raka'ati, da adadin rako'i. Mun gane karatun kuwa?
Na'am.
Eh?
Na farkon kai ya ɗauke sauran.
Eh, in ka ɗauke shi kenan, kamar azumi ne. In kai niyyar ka ranar farko gobe za ta tashi da azumi, da dare ka kwana da niyya, ya ɗauke adadin 30 ɗin ko 29. Yawa, ba sai gobe ka ƙara niyya ba, jibi ma ka ƙara niyya, gata ma ka ƙara niyya ba. A niyyar ka ta farko ta isar maka. To haka shi ma sallah, in kai niyyar ka ta farko kai kabbara, ba sai kai a raka'a ta biyu, sai kai a ta uku, sai kai a ta huɗu ba. Mun gane? Wai ina ya ba ku da littafi, littafin Izziya ya gagari jama'a. Littafin Izziya ai bai yi bai. A malam ya ce a haka nan ba a lazimta masa bujuro da niyya cikin adadin rako'i ba. Asalisa, farilla ta uku, sai ce qira'atul fatihati, karatun fatiha, alal imami wal fazzi, akan liman da kuma mutum ɗaya in yana sallah, mutum ɗaya in yana sallah. To wannan karatun fatiha farilla ne akan liman, farilla ne akan mutum ɗaya in yana sallah. Mun gane? Ana rubuta fazzi ɗin nan bizalin mu'jama, da zalme ɗa, ba zaira ko zadi ba.
Ai al-munfaridi, ai ma'ana mutum ɗaya. Me yasa malam ya ce karatun Fatiha tana kan liman da mutum ɗaya? Mun gane, idan liman yayi kabbara, yayi niyya yayi kabbara, ba sai karatun Fatiha ba? Kuma ma mu za ku yi niyya ku yi kabbara ba? To liman ne kadai take masa farilla, kai ma mu ba ruwanka. Mun gane karatun? Kai ma mu ba ruwanka. In liman yayi kabbara, kuka yi niyya kuka yi kabbara kuka bi shi, to liman shine zai karanto muku Fatiha. Ko ba ruwanku da karanta Fatiha, ba farilla bace, akan liman take farilla. Yanzu wannan farillar liman ya ɗauke muku. Babu ne kaji ɗaya ko?
Na.
Yawwa. Na? Za mu zo kan shi, yana cikin mustahabbai. Eh. Amma in dai a Malikiya dai in liman yana karatun Fatiha, to kai kawai shiru za ka yi ka saurare shi, musamman ma in a bayyane ne. Za ka yi shiru ka saurare shi. In a ɓoye ne za ka bi shi da Fatiha, shi ne nace za mu zo kai. Amma duk da cewa in a bayyane ne matsala ce wanda wasu akwai saɓani a kai, ko a bayyane ne ba za a karanta Fatiha. Amma dai yanzu muna kan littafi ne na Malikiya. Yawwa, ba za ka yi karatu ba, za ka saurari liman. To shi yasa a nan ma da ya ce kabbarar harama a farilla, sannan Fatiha farilla, sai ya ce alal imami wal fazzi. In a jam'i ne tana kan liman ne kaɗai, farancin baya kan mamu. Farancin baya kan mamu, yana kan imam ne kaɗai. Mu gane wannan. Wannan zai nuna mana falala ta jam'i da fa'ida kuma na jam'i. Da ka zo ka yi Allahu akbar ka bi, shikenan. Yanzu misali in mutum ya yi kabbara aka fara sallah a jam'i, an gama Fatiha, an gama sura, an yi ruku'i, sai ya zo yi kabbara ya yi ruku'i, ya samu wannan raka'ar ko bai samu ba? Amma ya tadda Fatiha da sura ko bai tarar ba? Kaga bai samu farilla guda biyu da sunna biyu ba, bai samu kabbarar harama da tsayuwarta ba, bai tadda Fatiha da tsayuwarta ba, bai tadda sura da tsayuwarta ba, ruku'i yayi niyya yayi ruku'i kawai. Amma duk da haka kuma aka ce ya samu wannan raka'ar, sallah ta yi saboda falala ta jami'i. Liman ya ɗauke maka karatun Fatihar da tsayuwar da karatun surar da tsayuwar, duka liman ya ɗauke maka shi, na liman ya isar maka. Ba ka da haufi, ba za a tuhume ka a kiyama a ce ka bar Fatiha da sura da tsayuwarsu ba. Kaga wani yana cikin fa'ida na jam'i, falala ta jam'i kenan ko? Amma mutum ne shi kadai da ya zo sai ce Allahu akbar, kawai sai ya ruku'i. Eh? Yana da sallah ko bai da sallah? Bai da sallah. Saboda ya bar farilla ta Fatiha, ya bar tsayuwarta, ya bar sura, ya bar tsayuwarta. Kaga ba shi da sallah. Ina fata mun gane. To shi ya saka a nan malam ya ce alal imami, sai ya ce wal fazzi, da mutum ɗaya in yana sallah shi ma dole farilla ce akan shi kawo Fatiha a cikin sallar tashi. Arrabi'a, farilla ta huɗu, alqiyamu lil ihram, tsayuwa saboda kabbarar harama farilla ne. Tsayuwa don kabbarar haramar kayi ta a tsaye. Mun gane? Yawa, kayi ta a tsaye farilla ne. Inda za ka yi ta a zaune ba, ka bar farilla. Lafiyar ka kalau, ba uzuri, kawai ka ce a zaune za ka yi kabbarar harama, to ka ba da farilla ɗaya, ba ka ba da ɗaya ba. Kabbarar haramar farilla, tsayuwar yawa farilla. Shi ne a nan malam ya ce alƙiyamu lil ihram, tsayuwa saboda kabbarar haramar farilla. Mun gane ai? Wali qira'atil Fatiha, sannan kuma tsayuwa saboda karatun Fatihar ita ma farilla.
Karanta ita, karanta Fatihar farilla.
Farilla.
Tsayuwa don karanta ta ma.
Farilla. Yanzu in kace Allahu akbar, farilla uku ne a gurin. Ga niyyarka.
Niyya na farko ba.
Yawwa. Sannan ga kabbarar harama, ga tsayuwa gare ta, kaga farilla uku. Sannan in ka karanta Fatiha zuwa wala dallin. To kana da farilla nawa? Biyar dai. In ka hada biyar kenan. Can ga niyya, kabbara har matsayuwa gare ta uku, ga Fatiha huɗu, tsayuwar ta ma kaga biyar kenan. Kana da farilla biyar in ka je wala dallin. Mun gane? To shi yasa nan malai ya ce arabi'a, farilla ta huɗu, alqiyamu lil ihrami wal qira'atil Fatiha. Tsayuwa saboda kabbarar harama farilla, tsayuwa saboda karatun Fatiha farilla. Mun gane? Al-khamisa, farilla ta biyar, malai ya ce ar-ruku, yin ruku'i farilla ce ita ma. Wa akmaluhu, ya ake ruku'i? Sai ce mafi cikar ruku'i an yan haniya bi haisu yastawi zaharuhu wa unuquhu. Shine an yan haniya, mai ruku'i ya sunkuya, bi haisu yastawi zaharuhu, ta yadda bayansa zai daidaita, wa unuquhu, da wuyansa, da bayanka da wuyanka su zama daidai. Malamai suka ce yadda in an ɗaura ƙwarya a gadon bayanka ba zai faɗi ba. Ƙwarya, a ɗaura ƙwarya a gadon bayanka ba zai faɗi ba. Inda za a ɗaura katako ko lura, ya zama daga gadon bayanka har zuwa kanka, ya zama wannan santa tasa mitan bai goce ba. Mun gane? Mun gane ko?
Akwai aiki ma.
Yawwa. To wannan farilla kenan. Shi ya saka sallar nan ba a bar wasa ba ce. Karatun sallar kadai ya ishe mu ilimi ba. Karatun sallar nan kadai ya kamata a ce kullum muna cikinsa, kullum da'iman karatun sallah ya zama muna cikinsa, domin sallar nan mun kula ita ce azamul ibadat. Sannan ita ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Ranar alkiyama da kaji kiyama, in an tashi wurin hisabi, ita za a fara bincikawa, ita za a buɗe a bincika ya take, saboda yanayinta. Shi saka ba manzon Allah ya ce in aka buɗe sallah aka ga sallah ta yi kyau, faqad aflaha wa anjaha, mutum ya kuɓuta kuma ya rabauta. In aka bincika sallah ta ɓaci, faqad kaba wa kasira, mutum ya taɓa ya asara. Mu don muhimmancin sallah da aka kawo shahada ta yi, ita aka bara kawa bunil islamu ala kamsin shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ce wa iqamis salati, wa iqamis salati. Ko mu duba Alqur'ani mai girma da ya buɗe Baqara, alif lam mim, da ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ayar farko sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sai ya ce ne wa yuqimuna salata. Yu'minuna bil ghaibi imani ne, sai ce wa yuqimuna salata, sannan tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan zakka. Ka duba Suratul Mu'minin da ya ce qad aflahal mu'minun, me ya ce? Allazina hum fi salatihim khashi'un, allazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. Kaga da ya ka fi salatihim a aya ta biyu, a Bakara aya ta biyu sallah, a Mu'minin aya ta biyu sallah, qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, wallazina hum lizakati fa'ilun, wallazina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul aadun, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sai ce wallazina ala salawatihim, har yanzu wallazina ala salawatihim yuhafizun. Sai ce mai ulaika humul warisun. Kaga duk abubuwan da ya kawo kafin ya kai aljanna, ya faro da sallah kuma sai ya rufe da sallah. Sallar ka farko ta yi kyau, farkon ka a same ka da salloli masu kyau, ƙarshen ka a same ka da salloli masu kyau, to a nan ne ulaika humul warisun. Me za ku ci gado? Sai ce allazina yarisuna alfirdausa. Aljannar ma ta masallaci firdausi ce. Allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Ko a haka a can wata aya shi ma da ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, Sai ya ce ulaika fi jannatin mukramun. Kaga har yanzu fi jannatin mukramun. To shi ya saka yan uwa mu kula da sallah. Sallah ba a bar wasa ba ce. Sallah tana da muhimmanci matuƙa a cikin ibadodi duka, kar mu yi wasa da ita. Shi yasa an sallah ta yi kyau to sai ga mutane suna zaune lafiya. Yanzu duk hayaniyar da ake shiga wallahi wasa da sallah. Duk hayaniyar da kake ga ana shiga wallahi wasa da salloli ne. Yanzu mafi yawan mu ba mu san me muke yin sallar. Mafi yawan mu sallar kawai ana yin ta. Kawai ga sallolin an sun sako da wasu abubuwa a ciki. Sallar ma ga kamar irin wata ta yayi ɗin nan an maida ta kayan yayi. Wanda ibada ce, almusalli yunaji rabbahu, amma yaga an maida kamar wani yayi hakan nan. Ya zama wani iri yayi yayi, wani burgewa burgewa, wasu abubuwa da yawa sun shigo. In sallar mu ce ta juma'a, ga yadda juma'a take da muhimmanci, amma da ka kalli sallolin mu na juma'a sai ga kawai shi ma an maida shi irin wani abu nan, bari mu maza mu yi mu watsi kawai. An je ana tsaye, liman na kuɗu ba ana tsatsaye kawai, ko ya kama gabansa yana tsaye. Nan ana hira, mutum biyu uku suna hira, can mutum uku huɗu suna hira, ana kuɗu ba kuma, amma a haka da an gama kawai sai a saki sallaya, sai a yi raka biyu a sallame shi. Ana sallamewa zai ja sallaya sai tashi. Kamar irin bari mu samu kanmu ɗin. Wanda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Sai da sirri ma aka ce are ba a kulla aure lokacin kuɗubar juma'a, irin sallah na biyu, ba a yin ciniki, ba a yin komai, duk wani abu da zai shiga tal Allah ya ce a rufe. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sharadi kenan, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. A je a yi sallar nan, a tsaya a yi ta. To in ka kula da mu mamu da imaman namu duk gashi kuɗu ba ake ta juma'a, amma mumbarin kuɗuban ya zama irin wani fili na kamar filin siyasa, kamar mumbarin siyasa. Ko ba mu lura da haka ba? Mumbarin juma'a ko ya zama mumbari kawai na surutai kawai. Idan na da wani abu da yake so in yi raddi a kansa, to a jira ni ran juma'a. Idan yana da wani lokacin da zai zagi wani malami, a jira shi ran juma'a. Idan yana da wani lokacin da zai isar da wani sakonsa da yake so, a jira shi mumbarin juma'a. Ba yan uwa, ya za a mai da mumbarin nan? Mumbarin nan fa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya saka ma a sharadi na a yanayi na gabatar da kuɗu ba, kamar yadda ainihin Ishimawa ya gaya mana, mun yi shi Ishimawa ya a gabatar da kuɗu ba kawai da harshen Larabci. Amma yau kaga da aka zamanantar da abin, bid'a ake yi shahararriya, amma shaidan ya hana a gane. Shahararriyar bid'a ake yi, amma shaidan ya hana a gane, ya rufe kawai. In an zo sai a gabatar da kuɗuba da Hausa. Sai a gabatar da kuɗuba da Hausa. Ana gama kuɗuba da Hausa, shikenan kawai sai a ce shikenan kuɗubar mu ta yau kaza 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 kaza, shikenan kawai sai a tashi sai a yi sallah. Alhali a masallacin Annabi akwai waɗanda ba sa jin Larabci, amma Annabi bai taɓa yin kuɗuba da wani harshe ba. Annabi bai taɓa yin kuɗuba da wani harshe ba sai da harshensa na Larabci. Amma ɗan dama-dama ma misali, dama-dama ma ina ma a ce in liman yanzu, in dole sai an yi ɗin. Ai akwai masu fassara kuɗuba, sun fassara mana kuɗuba, shikenan. In liman yanzu kawai ya hau mun bare mana kuɗuba mu da Larabci a yi guda biyun nan yadda Annabi a gama, a yi sallama, a yi raka'a biyu na juma'a, a yi sallama. To in ma wannan bai samu, misali in liman yanzu in ya hau mumbari ya fara gabatar da Hausan nashi. In ya gabatar da Hausansa ya gama, ya ce wannan kuɗubar mu ce ta yau, ya gama ba, ya yi da Hausa ya gama, to sai ya shigo kuma Larabci, sai ya gabatar da kuɗubarsa tsab da Larabci, ba sanya wani harshe a ciki, ya kai har qumu ila salatikum, a tashi a yi sallah. Dan dama dama, amma wani ɗin ma bid'a ce.
Biɗa ce shahararriya, ba yadda za a yi wani malami ya sunnanta wannan, babu shi. Wani ya sunnanta ya ce sunna ce ta Annabi ko sunna ce ta khulafa'ur rashidin. Annabi yayi kuɗuba da wani harshe, sannan yayi da Larabci, ko yayi da Larabci ya ƙarashe da wani harshe, ko Abubakar yayi, ko Sayyidina Umar yayi, ko Sayyidina Usman yayi, ko Sayyidina Ali yayi, babu shi. To amma kawai kaga yanzu ta zauna dam, kuma ana yin ta saboda an zamanantar da abin kawai shikenan an mai da abin wani iri gashi nan gaba ɗaya. Wanda malamai fuqaha suka ce ita juma'ar ba raka'a biyu ake yi ba, to wannan kuɗubar aka ce ita ce take ɗaukan matsayin raka'a biyun azhar ce. Wannan kuɗubar ta ɗaya da ta biyun ita take ɗaukar raka'o'i guda biyu.
Yasa ba a sanya magana.
Yawa, shi suka ba a so a sa wani abu a cikin su ai. Shi yasa in ana kuɗuba ko magana ba a so ai. Ko magana ba a buƙatar ai. To amma da yake abubuwan namu duk sun zama wani iri, sai ga kawai kowa yadda yake so yake. Na?
Azumi ma dan ya fi ƙarfi ne, amma da za mu
Ah, oh, a kwaskware shi? A kwaskware abubuwa ko? Gaskiya ka. Gaskiya shi ma ba wata kwaskwari ma ta wani guri ma. To shi
Abu na ibada mai wahala so ake raba mutum.
So dole sai an shiga an sa wasu abubuwa a ciki.
Wahala za ka same ta.
Eh, Allah sawai.
Sallah ce wani niyyar ma ba sai ka yi ba, kawai kuma alwala ka yi kuma kai alwala ka ce ba da ba.
Eh, To ai ka gani.
Ka yi zagi ka yi wani kawai duk
Allah sawai. To shi da a nan malam ya ce an yanhaniya bi haisu yastawi zaharuhu wa unuquhu wa yansiba rukbatayhi. An yanhaniya bi haisu yastawi zaharuhu wa unuquhu wa yansiba rukbatayhi. Mai ruku'i kuma ya kafa gwiwoyinsa. In ka daura hannunka ka danna gwiwoyin su shiga. Akwai wanda za ga ya dan turo gwiwoyin ko? Sai ya turo gwiwawun gaba bai danna su ciki ba. To ana so ka danna gwiwar ka ciki sosai. Wai da'u kaffai alaihi ma, sai ka daura tafin hannunka akan gwiwoyin naka. Wannan shine cikar ruku'i. Mun gane ai. Wai jafin rajulu mirfaqai, ana son namiji ya nisanta gwiwar hannunsa guda biyu an jambahi daga cikinsa. In ka zo ruku'i, in kai ruku'i, ka dan buɗa hannayenka tsakanin nan da kwiɓinka, ka dan buɗa, amma banda mace. Ita mace ana so ta matsi. Wala yana kisra so, ba so kuma ka sunkuye da kanka. Ka sunkuye da kanka a ruku'i, ba a so. Kuma ba so ka ɗaga shi sosai, ya zama ka daidaita shi. Mun gane. Bal yakunu zaharuhu, ya kasance gadon bayansa mustawiyan a daidaice. Kamar yadda na ce, malamai sun ce in an ɗaura ƙwarya kar ta faɗi. Asadisa, farilla ta shida, as-sujudu, yin sujada. Sujada farilla ce. Ya take? Sai malam ya ce an yumkina jabahatahu, shine ya tabbatar da goshinsa wa anfahu da hancinsa minal ardi a ƙasa. Wannan shine sujuda. Ana yin sujuda ne da goshi da hanci ta fuska ɗin, da goshinka da hancinka su taɓa ƙasa shine cikar sujuda. Mun gane ai. Akwai waɗanda in suka yi sujada hancin baya taɓa ƙasa. In suka dogara haka sai ga nan tsinin goshin ne a ƙasa, hancin baya taɓa ƙasa, ba a so. Ana so a sujuda. Manzo Allah ya ce an umarce ni in yi sujada akan gaba ta bakwai. To da ya tayi faɗan farko sai haɗa da fuska da hanci, ya ce ɗaya. Ba a raba su. Kuma ka san amfani shi? Ranar alkiyama ka san an zo hawa siraɗi a duhu ake yi. Kan siraɗin duhu ne da shi. Baƙi ƙirin. Ga kaifinsa wane takobi. Gashi ɗan siriri bai wuce gashi ba kaurinsa. Kuma ta kai za ka hau ka wuce, ƙasan kuma jahannama ce a shimfiɗe. Kawai tana jiran a samu mister mutum ya faɗa, ba magana shi. Kuma wa in minkum illa wariduha. Duk ɗan adam in ka gan shi aljanna ya bi ta kan siraɗi.
Sai an bi.
Dole.
Sai an bi ta kan sirati. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To yanzu tunanin wannan kadai bai shi dan adam ba. Amma duk an toshe mutane basira ko? Kullum kawai ya zan in samu abin da zan ci, ya zan in samu kuɗi, ya kasuwa ta za ta tafi, yaya harkokina, yaya abubuwa kaza, ya wane ne, ya wane ne, kullum akan ya waye, ya waye, yaya yaya, kai kawai akan wannan ake. Mutum baya tunanin ya mutuwa ta, ya kwanciyar kabari, ya kwanciyar kabari, ya tashi a kabarin, ya tambayar kabarin, ya tashi filin kiyama firgigi, ba wata sanayya, ba zancen na san wane wane ya sani. Wala yusalu hamimun hamima, wala yusalu hamimun hamima. Wai hamim wanda kake ƙauna sosai baya tambayar ina mai kaunarsa. Wala yusalu hamimun hamima. To ba su ga juna ba ne sai Qur'ani ya ce yubassarunahu. Kuna kanin juna amma ina akwai dan uwanka, wanka ko kaninka, shaqiqi ko li abi ko li ammi. A'a, yau mai firrul mar'u min akihi, kana ganin shi zaka zura a guje. In a kudu ka gani zaka juya kai arewa ne. Baka buƙatar ka haɗa dan uwanka shaqiqin ka ko li abi ko li ummi. Yau mai firrul mar'u min akihi, kai ka guje marshi ya guje maka. Wa ummihi wa abihi, da ka ga gyatumarka sai ka fera a guje. Gyatumarka ce fa ka ganta, uwa ita ta dukusa ta haife ka, kana ta mata hidima, amma da ka ganta sai ka fita a guje. Da ka fita kai kudu a guje, ka guje wa gyatuma. In ka haɗu da babanka akan kwanan nan kuma sai ka juya. Ummihi wa abihi, ma baban guje man zai. Wa sahibati, haka in ka ga matarka zaka gudu. Matarka fa, mai mace ya tuna yadda yake da matarsa. Ba ka son kocin naka ya cije ta. In tana ciwon kai baka da hanzari, in tana zazzaɓi ba yadda kake. To amma a lahira da ka ganta, ita ce, ni ce matarka, yake ce ina, sai an jima. Wa sahibati, matarsa zai gudu ya batta. Da ka share a guje kayi yamma ka barta a gabar, kana zuwa kusurwa in ka ga 'ya'yanka su ma wa banihi, sai ka juya, ku ne a nan, sai ka juya ku. To lahira ba kenan. Sai mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi, 'ya'yanka. To yanzu wannan duk mutum yana tunanin su kuwa? Ana tunanin waɗannan? Duk babu. Wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi. Sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum, ga kowane ɗaya a cikin su, yawma izin, a wannan ranar da ake wannan guje-gujen, sha'anun yughnihi, akwai wani sha'anin da shi kada ya ishe shi. Sha'anun, akwai sha'anin da yughnihi, ya wadace shi kawai, ya ishe shi. To wanda yake da waɗannan abubuwa a gaban shi, yaushe kuma zai tsaya yana ɓata wa kansa lokaci akan wasu abubuwa na duniya, duniya ta dame shi? A ka tsaya ka cisa wannan abubuwan a gaba kawai. Balle ma ga yanzu ga mutu nan bagtatan, kana ta haya gaga, mutum ya gama haya gaga sai zai kwanta, da safe ya kaji an ce jana'izar ƙarfe 10. Yanzu nan a media sai ga an ɗaura mutum. Babu, sai dai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana wa da mutane da ya shiga azar da aka je tashin sa.
Ka gani? Saboda haka yawa mu rinka shiga taitayi. A gyara, a kula da sallar nan, a shiga a kula da sallah sosai, kuma mutum ya gyara mu'amalarsa. Mu'amala ta yi kyau, kar ka yadda wani ya ce ka cuce shi. Gyara mu'amala. Karka sake ka ce wani ya cuce ka, wani ya ce ka cuce shi. Karka yadda ka tafi da cutar wani lahira. Ka je lahira ka cuci wani. Manzon Allah ya ce, yake tambayar sahabbai, waye tantagaryar matsiyaci a cikin al'umma? Sai sahabbai suka ce wanda ba shi da kuɗi shine matsiyaci. Annabi ya ce a'a, matsiyaci a al'umma ta shine wanda zai zo yinin kiyama, sallarsa mai kyau, azuminsa mai kyau, zakkarsa mai kyau, komai nasa mai kyau, amma sai a samu ya zagi wancan, ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan, ya ci haƙƙin wancan, ya danne haƙƙin wancan. Sai a kawo su, sai a ringa ɗiba a cikin wannan ibada tasa ana biyan su. Idan ibada ta ƙare bai gama biyan waɗanda ya zalunta ba, sai Allah ya ce ku ɗebo alhakinsu gwargwadon yadda ya zalunce su a zuba mara.
Ƙarshe manzo Allah ya ce sai a tattara da zunuban da aka bashi, sai a kai shi wutar jahannama. Manzo Allah ya ce wannan shine tantagaryar matsiyaci cikin al'ummata. Saboda haka ƴan uwa, kar ka sake ka tafi lahira da ka cuci wani ko a wani ko ta wace fuska, imma ta fuskar mu'amalar ka, ka yi mu'amala mai kyau, imma ta fuskar kasuwancinka, ka yi kasuwanci mai kyau, imma ta fuskar zamantakewar ka, ka yi zamantakewa mai kyau da kowa, imma ta fuskar shugabanci, ka yi shugabanci mai kyau, kar ka zalunci kowa, imma ta fuskar siyasar ka, ka yi siyasa mai tsarki mai kyau, kada wani ya ce ka cuce shi, ka je kiyama da alhakin wani, mutum ya shiga uku. Shugabancin nan da muke gani, mutanenmu na da gudun su suke, bayan Allah gudun shugabanci suke. Akwai mutumin da ya yi alkawari ya ce zai yi aure, amma zai yi shawara da mutum 100. Zai yi shawara da mutum 100, shawarar da suka bahi to da ita zai amfani. Shawara da mutum 100n nan, ya yi shawara da mutum 100 ba ɗaya, kowanne ya ji shawararsa akan aure. Ran washe gari zai cike na 100n, sai ya ce gobe in Allah ya kai mu gobe da safe, duk wanda na fara haɗuwa da shi to da shi zan yi shawara, duk shawarar da ya ban kuma da ita zan yi amfani. Gari yana wayewa da sassafe yana fitowa, sai ya haɗu da mahaukaci akan dokin kara. Mutum ne gashi babban mutum, amma akan dokin kara ya yayyaɓa tsumma a jikinsa yana ta sukuwa. Sai ya ce na yi alkawarin wanda na fara haɗuwa da shi da zan yi shawara, kuma gashi na haɗu da mahaukaci, ya za a yi? Ya ce ya zama dole, alkawari ne. Sai ya tari gaban mutumin ya ce tsaya bawan Allah. Sai ya ce na yi alkawari ne zan yi shawara da mutum 100 akan aure, kai ne cikon na 100, kuma na ce duk wanda na haɗu da shi da shi zan fara yin shawara, kuma na haɗu da kai. Sai ya ce aure za ka yi? Ce eh. Ya ce ka auri jar zinariya mana. Ya ce ko ka auri farar azurfa. Sai ce gafara kada doki ya buge ka. Kawai sai ya fusgi dokinsa na kara ya tafi yana ta sukuwa yana. Ya ce ai ka ji irin ta. Ba a yi sa'ar haɗuwa da mutum. Ya ce gashi na da mutum na nema aure ya ce mun aure jar zinariya farar azurfa, gafara kan doki ya kaɗe. Sai ce to amma dai duk da haka barin same shi ya mun bayani. Ita gudu yana bin sai je ta gabansa yana ta haƙi. Ya ce bawan Allah, ka mun bayani ban fahimce ka ba. Mecece jar zinariya? Sai ce jar zinariya abin da nake maka nuni, ka auri budurwa in kana da dama. Farar azurfa fa ya ce ka auri sauta gawawa, ita ce farar azurfa. Gafara kada doki ya buge kuma ya ce kar ka auri matar da take da yawan ƴaƴa, ƴaƴanta da yawa, rus ɗin nan ka aure ta, za ka ɗan samu mishkila. Yace ikon Allah, ga ka da siffa ta mahaukata amma maganganunka na masu hikima. Me yake faruwa? Yace ni ba mahaukaci ba ne. Yace ni babban malami ne, mutum ne mai mutunci da karamci a garinmu. Yace shugaban garinmu ne ya rasu. Da ya rasu aka fara shawarwarin ne za a ba shugabanci. Yace saboda na san bala'in da ke cikin shugabanci yasa ya ne shiga rigar hauka. Kaga ai ba za a ba mahaukaci shugabanci ba. Yawwa, ya ce ran da na ji an gama an ba wani sai in dawo. To kaga su gudun me suke? Gudun shugabancin suke. Ko? Su suna gudun shugabanci, amma yau kuma shugabancin ne yake gudu ana bin shi. Ana so a same shi. Yanzu wani ya gama shirya shirye-shiryensa na 2027 ko? Kuma yanzu yana da fa shekarunsa sun tafi kuma, amma shirya 2027. To saboda haka ‘yan uwa, kula da duniya a hankali. Yanzu misali matsalar da ake ciki ɗin nan na ƙasar mu Najeriya, wanda ana ta tsokaci a kai. Ko? Ana ta tsokaci a kai. Ai, matsalar an baro gini ne tun ran zane. Inda an bi yadda shari'a ta shimfiɗa, za a zauna lafiya. Ba sai an ji ana wasu abubuwa ba.
Yawwa, kawai a bi ƙa'ida. Amma in ba ƙa'ida aka bi yadda aka shimfiɗa, musulunci shimfiɗa ba, to wahala za a yi ta sha ne, za a yi ta shan wahala ne kawai, saboda kowa ra'ayinsa zai kawo. Yanzu misali, sai aka ce a Nigeria an yi zama da malamai, ai haka ne ko? Sannan wani ɓangare kuma an yi zama da 'yan ƙwadago akan a shawo kan wannan matsalar da aka fuskanta. Sai aka ce shi ɓangaren a ƙasar wasu ɓangare sun zauna da malamai, su ne suke kusa da talakawa, su gaya wa talakawa ga yadda ake buƙata. Wani ɓangaren sun zauna da 'yan ƙwadago, ga abin da ake buƙata misali. To amma matsalar da aka je aka zauna da malamai, ba malamai aka ce ba, magada annabawa, to da aka zauna da su, menene ba aka so? A zanga-zanga nan da aka ce za a yi, ba ma buƙatarsa, a gaya talaka misali kar a yi. To babban abin da ya kamata malami ya sa tsoron Allah da adalci, ai kira shi ne a matsayin alƙali yanzu ai. Za a ce zanga-zanga ce ba kwa so, eh, to menene yake causing ɗin zanga-zanga? Me sanadiyar yin zanga-zangar misali? Su malamai sai su tambaye shugabanni, sai su gamsar da su gashi misali ga dalilai, to a bar wannan abubuwan mana, ba shi kenan ba? An yi adalci kenan ai. Ko? Kaga an yi adalci, to amma sai aka ce ba ma buƙatar ai. Shi kenan ka ce to shi kenan a tashi a je a ga talaka kar a yi zanga-zanga misali. Ba sa adalci a ciki ba. A to kuna so mu gaya talaka kaza, eh, to kuma ku saurare mu, za mu gaya muku kaza.
Abin da
Yawwa, shi ya saka aka ce la yahkumul qadi hatta yasma'a tamamad da'awa. Ba zai alƙali ya hukunci ba sai ya saurari fuskoki biyu duka. Mun gane ai. Sai an saurari fuskoki biyu duka. Yanzu misali ga shawara. Ba ana so a zauna ƙalau a ji komai normal ba. Nigeria jiha nawa muke da ita? 36. Kowace jiha tana da ƙananan hukumomi. Ɗauki Kano, ƙananan hukumominta an ce ta kai 40 da wani abu. Dawo nan jihar mu ta Yobe, tana da ƙananan hukumomi nawa? 17. Ƙananan hukumomi 17 nan akwai shugaban ƙaramar hukuma. Kowane shugaban ƙaramar hukuma yana da kansiloli na ward. Muna da kansiloli 10 misali. Ward 10 kenan ba? To, shawara ce. Sai aka duba, sai ake so, ana so a saita abin yadda zai kyau. Ya za a yi kyau? Daga sama federal kenan, sai tsakiya jiha, sai ƙasa ƙaramar hukuma. Daman su ukun nan su ne ƙasar ai. Ko? To misali sai aka ce jihohi 36 nan, kowace jiha tana da local government ɗinta. Local government, chairman local government shine yake kusa da talakawan nan da ake tsoro. Ɗauki local government 17 na Yobe. Duk wata ba akwai grant ba? Duk wata akwai grant ɗin da ake bayarwa ai ko? Duk wata duk ƙaramar hukuma za a bata kuɗinta. Grant ɗinta misali miliyan 100 kaza a ba local government kaza, miliyan 100 kaza na local government kaza, miliyan 100 kaza na local government kaza. Local government 17 misali, da shi nake magana tunda ita ce jihar mu. Sai aka ba wa kowace, aka turo wa ƙaramar hukuma miliyan 100 kaza aka ajiye mata. Waccan ma aka tura miliyan 100 kaza aka ba wa chairman ɗinsu da suka zaɓa. Wannan na talakawanka ne, ka yi musu aiki da shi. Shi kuma zai nemi kansiloli ya saurari matsalar kowane kansila, ya kama mana matsalar ward ɗinsa. Suna da kaza, suna da kaza. Wannan kuɗin a wata ne, kafin watan za a sai da za a yi a solving wannan matsalolin. Sannan wata na gaba haka, wata na gaba haka, a gama shekaru 4 na haka kafin a canja wata. Yau shekara 23 demokaradiyyar mu, ai da yanzu an gama komai. Mafi yawan abubuwan da za a yi shafi talaka da an gama shi. Na? To, ka gani, amma sai aka ce kuɗin local government gaba ɗaya baya hannunsu.
Yanzu aka ce misali nan ba da local government kaɗai an kama ta kuɗin ta local government, an ba wa shugaban karamar hukuma, ai dole zai aiki. To aikin da gwamna zai yi a yanzu, shugaban karamar hukuma zai iya yi. Aikin da ciyaman zai yi a yanzu, kansila zai iya yi, in wannan kuɗin yana shigowa hannunsu. To amma sai aka ce wannan kuɗin baya shiga hannunsu, baya sauka aljihun karamar hukuma ya zauna a yadda ake so, a yi aiki yadda ya kamata. To ta yaya yanzu nan ba da local government misali aka ajiye wannan kuɗin a local government, aka ba Isfari, aka ba wa Karasuwa, aka ba wa da Bursali, aka ba Gaidam, ba su ne kusa da mu misali? To in wannan kuɗin dole zai ke fita, in ya fita zai bazu ne a cikin talakawa, kasuwanninku ba za ku yi kuka ba. Talaka za su samu. Wannan kuɗin zai ke rolling a tsakaninsu ne, zai ke juyawa a tsakaninsu ne, kuɗinsu ne dama zai ke juyawa a tsakaninsu. Cinikayya zai shiga a wannan cinikayyar, zai zama kullum kuɗi na yawo a tsakanin. To kaga kenan har yanzu a ta wani ce wai ga wata rigima ɗaya, wani mawaki ya ce mutum huɗu ne da zani ɗaya, kuma kowa so yake in lokacin ruhuwa ya bashi wani zanin ya rufa, kuma ba zai a tsaga shi huɗu ya ishi kowa ba. Kaga rigima ce. Allah ya sauke, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Wannan munasaba ce ta shigo cikin karatu. A malam ya ce sujuda shine ka tabbatar da goshinka da hancinka a ƙasa, sannan war rukubataini da guwawunka guda biyu, wa asabi alqadamaini da kuma yatsun digadiganka, ya zama su ba suna ƙasa lokacin sujuda, ya zama suna ƙasa lokacin sujuda. Asabi'a, sai farilla ta bakwai. Wasamina, da ta takwas, arrafu min ar-ruku'i, dagowa daga ruku'i farilla ne. Wasu sujudi, dagowa daga sujada farilla ne. Fa in tarakahu, idan mutum ya bar shi, wajabatil i'ada, wajibi ya sake sallah. At-tasi'a, farilla ta tara, aljulusu lis-salam, zama saboda sallama, qadra ma ya atadilu fihi, gwargwado da zai daidaito a cikin ya sallimu ya sallame. Zaman sallaman farilla, sallamar kanta farilla. Al'ashira, ta 10, taslimatu tahlil, sallama ta halacci. Ma'ana taslimatu tahlil ba kai takbiratul ihram ba, waccan takbiratul tahrim ne ai. To nan kuma taslimatu tahlil, kabbarar harama da kai ya haramta maka duk wasu abubuwan da ba na sallah ba. To nan kuma in kai sallama yanzu an halitta ma waɗancan abubuwan da aka ce kar ka yi su a cikin sallah, su magana, su waye din na misali. Shi yasa malai ambace ta da taslimatu tahlil. Wahiya, ita ce assalamu alaikum, wala yujzi'u ghayruha, wani ta baya isarwa. Ba za ka ce salamun alaikum ba, mun gane ai. Ba za ka ce salamu alaikum ba, a sai dai labudda sai ka kawo alif da lam, assalamu alaikum. Mu kula da wannan, assalamu alaikum. Walaysa alal imami wal fazzi ghayruha. Sallama nan da aka ce assalamu alaikum, babu akan liman ko mutum ɗaya gairuha banda wannan. Mun gane ai. In ya ce assalamu alaikum, shikenan ya gama sallama shi. Haka mai mutum ɗaya ma yana sallah, in ya ce assalamu alaikum, ya gama sallama shi shi ma. Mun gane ai. Ma'ana in yi ɗaya shikenan, liman ɗaya zai a malikiya. Me ya sallah shi kaɗai ma ɗaya zai a malikiya. Wa ammal ma'amumu, amma shi mamu, fa yusallimuha an yaminihi, zai sallama a dama da shi, summa yusallimu qubalata wajhihi, sannan ya sallama gaban fuskar shi, ya qasidu bihar radda ala al-imami, zai nufin mai wa liman ne. Assalamu alaikum, sai kalli liman shi ma assalamu alaikum, yayi wa liman ko? Summa yusallimu ala yasari, sannan sai ya sallama a hagu da shi. In kana alaihi ahadun, in akwai mutum ɗaya a gefen, ya kasidi bi har radda alaihi, zai nufin maida wani kusa da shi din na da hagu da shi din sallama ne. Kenan ma mu yana da sallama nawa? Uku ko biyu. Yawa, ko uku ko biyu. Na farko farilla, Na biyu sunnar liman, na uku sunnar mamu dan uwanka na kusa da kai. Shine malamai suka ce wai koda na gefen naka masabuki ne ya tashi yana ramako, sai kamar sallama. Mun gane a wannan haka ke ne yake sallama. Wannan bayanin sallaman ne yayi kasid biya radda alaihi. Wal afdalu, mafifici, fi taslimatir raddi, cikin sallaman nan ta mayarwa, an ta kona bil lafzi taslimati tahlil, ana yin ta ne da ta kasance da lafazin sallama ta tahlili, assalamu alaikum, ba a sabawa. Wala yushtaratu an yanwiya bi salamihi al-khuruj min as-salati, ba sharɗanta masa yin niyyar fita daga sallah da wannan sallamar ba, ala ahadil qawlaini, a bisa ɗayan zantattuka guda biyu, almashhuraini, wanda suka shahara. Kenan akwai wanda ta nuna zaka yi niyyar fita daga sallah ne. Mun gane ai. Wa muqabiluhu la budda min zalika, ɗaya magana ta fuskance ta ba makawa daga kawon niyyar fita a sallah. Mun gane ai. Wa alaihi yaqsidu al-imamu bi salamihi al-khuruj min as-salati wa salam ala al-mala'ika wal muqtadina bihi. To da liman ya zo zai ce assalamu alaikum, to aniyarsa ta sallamar abu uku ake buƙata. Yawa, a sallamar liman lokacin da zai ce assalamu alaikum, ana son abu uku a tare da shi aniyarsa. Na farko, assalamu alaikum, ya kudura niyyar zai fita daga cikin sallah ne. Ɗaya kenan. A assalamu alaikum na nahi. Na biyu, ya kudurta zai sallaman nan wa mala'iku. Akwai mala'iku, su ma zai sallama musu. Ai kowane mutum ɗaya yana da mala'iku wajen kusan 30 da wani abu ne, ko 20 da wani abu, ko 10, kowane mutum ɗaya. Eh, yanzu kai kaɗai akwai mala'iku wajen 10 a tare da kai. Haka ne, haka malam, haka kowa.
Suna biye da shi.
Eh, Allahu ya alau ma tahmilu kullu unsi ma tagidu larhamu ma tazdadu wa kullu shay'in indahu bi miqdarin, alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bi wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Me aikin su? Yahfazunahu min amrillah, ma'ana bi iznillah. Yahfazunahu min amrillah. Kabarka da kake daga kana ga mala'iku ne suke aiki. Hannunka da zaka kada ka saba minjima, mala'iku ne suke aiki. Akwai masu baka tsaro, yahfazuna min amrillah, yahfazunahu min amrillah. Za su tsare ka da izinin Allah. Mota ta sharo a guje sai ga ka tsallake, sai a ce ka motar nan akwai birki. Ba birki ba ne, aikin mala'iku ne. Allah ya ba su izinin ku tsare mun shi. Amma in kuma kaddara ta zo, Allah ce ku bar shi, akwai abin da nake so ya faru. Wa iza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. In ba shi ba, ba mai aikin a lokacin kuma. To shi yasa wannan mala'ikun da suke maka aikin sarraqibu sa'atidu da sauransu, to in ka zo assalamu alaikum, sai ka ce haddasu assalamu alaikum. Sannan niyyarka ta uku, mamun da kai musu sallan da suke koyi da kai, shine a nan malai ya ce wal muqtadina bihi, wanda suke bin ka sallar su ma kai niyyar sallaman nan hadda ku. Yanzu duk mun san wannan? Eh?
Wani dubara da waye su suke su tura ma ne dubara da ke fara. Ga mutane za ga wani abu ya faru da mutane duk dubara sa. Wannan kuma dubara ba kai ba ne ne.
Ba wannan nake tambayar mu ba. Eh, haka ne, wannan bayanin ka mai kyau ne. Abin da nake so mu gane, a sayar da muke gudanar da sallar tamu yanzu, duk waɗannan mun san su. To su ya kamata mu sani ai. Ba kawai kai kabara Allahu akbar shikenan na gama sallah, assalamu alaikum, na tayi na tafi ba. Na? Yawwa, to rashin sanin me kake yi ai bai kamata ba. Mutum ya san me yake yi. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Haka ake buƙata. Sannan in kaje kuma summa turadduna ila alimil gaibi, tambayan ka zai yi. Shi alimul gaibi ba zai barka ba sai ya tambaye ka.
Ya kamata mu san mai ibada akan sani, wannan kaɗai ya ishe mu. Duk wata hayaniya ma yanzu ba tamu bace. Wallahi duk wata hayaniya da muke ba tamu bace. Sallar nan kaɗai ya ishe mu abubuwa. Allah ya taimake mu. To shine a nan malai ya ce wal muqtadina bihi, sannan wa yaqsidul fazzu. To idan kai kaɗai ne fa, assalamu alaikum ɗinka ya zaka gudanar da ita in ka zo sallama? Shine fazzu, mutum ɗaya in zai sallama sai ya ce assalamu alal mala'ika, shi kuma zai niyyar mala'iku. Assalamu alaikum da zai ce ya niyyar mala'ikunsa ya sallama musu. Ka ji ma'anarta assalamu alaikum, yayi niyyar mala'ikunsa ya sallama musu. Assalamu alaikum shine assalamu alal mala'ika. Alhadiyata ashara, ta 11 a cikin farillan sallah, al-i'tidalu, daidaito, da i'tidal, daidaito, fil fasli, cikin rabewa, bainal arkani, tsakanin rukunai. As-saniyata ashara, ta 12, ad-dumaninatu, nutsuwa, fi arkani salati, cikin rukunan sallah, kulliha, dukkanta, qiyamiha wa ruku'iha wa sujudiha, tsayuwarta da ruku'inta da sujadarta tana buƙatar itidali da dumanina. Itidal, daidaituwa. Mun gane ai me daidaito, me dumanina, ya suke daidaito da dumanina? Da daidaito da nutsuwar ya suke? Na? Da daidaito da nutsuwa, man Zakariya. Daidaito da nutsuwa.
Malam, nutsuwa kamar mutum da ya san a gaban Allah yake suna ganawa da Allah.
A wannan ba kama ba ne, almusalli yunaji rabbahu. Wai muna so mu san daidaituwar ya take. Almusalli yunaji rabbahu, daidaituwa a itidal. Eh? Na? Nutsuwar za mu zo kanta yanzu, daidaiton muke so, ya daidaito yake a sallah. Na? Daidaita gabbai kamar ya? Eh, ka kalla alƙibla santa. Ai kalla alƙibla mun gama da shi, sharaɗi ne. Al-i'tidal, daidaito. Eh? To ai nan ba ku da littafi, balle ai bayani. To shikenan, Allah ya nuna mana. To mai Izziya ba a masa tambaya, Allah saka malam da alheri. Da ya ce alhadiyata ashara al-i'tidal fil fasl bayna al-arkani, as-saniyata ashara al-tumaninatu fi arkani salati, nutsuwa cikin rukunin sallah, kulli ha, dukkan ta, qiyamiha wa ruku'iha wa sujudiha, tsayuwa da ruku'i da sujada, wa rafu'u minha, da dagowa da gareta, ko wa rafu'i minha, wa bayna sajdatayn, tsakanin sujada biyu, duk yana buƙatar i'tidal da kuma nutsuwa. Idan kai sujada, a cikin sujadarka ka daidaita ka nutsu. In kai ruku'i, daidaitanka ba mun ta faɗa ba ɗazu, da wuyanka da gadon bayan ka saitu, ko kar ka sunkuye da kanka, kar ka ɗaga shi, ka daidaita. In ka daidaita, kowace gaba ta faɗa wurinta, kowace gaba ta faɗa wurinta. Mun gane ai. To haka in ka kusale ka nutsu, ka daidaita, kuma nutsuwa ta zo maka, ya zama kana nutse, ba hayaniya a ciki.
Kowanne bayan kowanne.
Yawwa.
Shi ne daidai.
Yawwa.
Kuma niyya nutsuwa ce wadda take cikin ran mutum.
Yawwa, kana nutse saboda mai almusalli yunaji rabbahu.
Shi nutsuwa banda gaban ma, da abin da ya shafi zuciya.
Haka har zuciya.
Mai da hankali kar ka ji wani abu daban. Ana tafiya abin da ake cikin Ko kuma ka dinga kawo wasu abubuwa daban, duk wannan abubuwa.
Bismillah. Dukka almusalli yunaji rabbahu. Yanzu misali, sai aka je gaban mai martaba. In aka je, in za a shiga, da Allah ya za a shiga wurin shi?
A daidaice.
A nutse, a daidaice ko?
Daidaice, a nutse.
In an shiga wurin zaman fa?
Kowa ya sami.
A nutse, ba surutu a gurin? Ba barkwanci, ba surutu. In an je ya ake zama?
Gyara ba mai kyau.
Zaman tahiya ko?
Na zauna kuma zaman tahiya sai a yi gaisuwa ko? Allah ya ƙara ma nasara. Ko ba haka ba? Da Allah, ai cikin fadar tana da faɗi, wani zai koma gefe ya ce, "Ni bari ɗan kishingiɗa." Za a samu ne wannan garajen?
Inda ya zauna.
Ko kuma ya ce, "Kai, bari in zauna ƙafafu na a miƙe," ya miƙe ƙafafunsa a gaban mai martaba, zai yi? Ko kuma ana zuwa ya ce, "A ranka daɗe, barka da asuba," ya miƙa mar hannu, zai yi? Duk wannan ya kame, ya kawo rashin itidali da ɗumanina. Ƙarshe ma za a ce wannan ina fada su zo su yi waje da shi. Ko? To wannan fadar duniya kenan. To yanzu ka zo gaban Allahu Rabbul Alamin, kana ganawa da shi. Inda a gaban mai martaba kuma za a ce, "Wane, tashi kai bayanin abin da ya kawo mu." Hatta miƙewarka sai da izini. In ka miƙe kuma kana yi kana sunkuyawa, ko? Kana yi kana ladabi, Allah ya ƙara maka nasara, Allah ya ƙara maka daraja. Magana ɗaya kaɗan, Allah ya ƙara ma daraja, Allah ya ƙara ma waye, kana ta yi kuma a nitse da itidal da ɗumanina za ka ƙare wannan maganar. Ka ce, "Assalamu alaikum," sai ka samu guri kuma ka zauna kamar ba kai ba. To yanzu kana gaban Allah ne. Kuma mutum ya yi yadda yake so saboda Allah. To saboda haka sai mu kula. Muna da matsaloli da yawa, mu gyara. To shine a nan malam ya ce wal farqu. To ga tambayar da nake ta mana, malam zai mana bayani. Wal farqu baina hawa bainal i'tidal. Rabe tsakanin dumanina da i'tidali. Menene nutsuwa, me daidaito? Rabe tsakaninsu, sai malam ya ce gashi. Annal i'tidala, lalle shi i'tidali daidaituwa, fil qiyami masalan, a tsaye misali, sai ya ce intisabul qamati, ka tsaida tsayuwarka sak. In ka zo tsayuwa a gaban Allah za ka yi kabbara, to ka miƙe zak a tsaye. Intisabul qama, ka kafa tsayuwarka, kana gaban Allah ne. Intisabul qama, tunda a tsaye za ka yi sallar, to ka miƙe zak a tsaye. Ba a son kai wani karkacewa, ko ka nuna wata yanga, ko ka nuna wani irin tsayuwar da bai dace ba. A'a, intisabul qama shine itidal. Yanzu mun gane shi? To, waɗumaninatu, ita kuma nutsuwa, sai ma da ya ce istiqrarul a'dha, shine tabbatar da gabbai. Duk wata gabarka ka tabbatar da ita tana gurbinta. Mun gane ai. Wannan shine farko bainal itidali wa dumanina. As-salisa ashara, farilla ta 13, tartibul ada, jeranta ba da sallar. Wa huwa shine an yakuna al-ihramu qabla al-qira'a, kabbara harama ta zama kafin karatu. Kabbara harama kafin karatu ake yin ta, ba ai kai karatu kai kabbara harama ba. A'a. Wal qira'atu qabla al-ruku'i, karatun ka ya zama kafin ruku'i. War ruku'u qabla sujudi, ruku'i kafin sujada. Wa sujudu qabla salam, sujada ta zama kafin sallama. Arrabi'ata ashara, kabbara farilla ta ƙarshe ta 14 ita ce almuwalatu, jerantawa. Almuwalatu, jerantawa. Wa yajibu iqa'u ajza'i salati, ya wajaba, wajibi ne iqa'u ajza'i salati, abkar da yanki yankin sallah, wa arkaniha, da rukunnanta, yali ba'daha ba'dan, shashin tana bin shashi, kamar yadda muka jero ɗin nan. In kai ruku'i ka warware, in ka warware ka nutsu, ka daidaitu, ka nutsu, ka tafi sujjada. In kai sujjada ka nutsu a sujjadarka, ka daidaitu, ka ɗago, ka zauna a nutse, ka daidaita, sannan ka koma nan. Mun gane ai. Yali ba'dha ba'd, shashin tana bin shashi. In kai kabbara, nutsuwa, in kai ruku'i ya zama ka nutsu. Shi yasa ma a ruku'in aka ce akalla kayi tasbihi uku, karanci tasbihi uku: subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗaya, Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi biyu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi uku. Sannan sai ka dago, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, in kai kaɗai ne. In liman ne, sami Allahu liman hamidahu, sai ya jira mamu su dago, rabbana wa lakal hamdu. Mun gane? To haka in ka tafi sujjada sai ka ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sau uku. Imam Shafi ya ce in kai liman ne ka yi sau biyar, saboda mamu su samu uku mai kyau. Kai liman sai ka yi sau biyar. Mun gane? A muka dubi sallar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ce a tsayuwa ɗaya sai da yi wajen izu kusan 15, sallar nafila izu wajen 15 ya share. To da ya yi ruku'i kuma sai da ya daɗewar da ya a cikin tsayuwar tasa kira Allah tasbihi. Da ya ɗago ya tafi sujada, a sujada sai da ya daɗewar da ya a irin waccan tsayuwa 45. To haka a haka zai raka a biyu sallami. Kuma karatun nashi, Nana Aisha ta ce inda zaka zauna da alƙalami da tawada zaka iya rubutawa, harfan harfan yake ba da shi wajen jaye ja. Haka inda zaka zauna da alƙalami da tawada da takarda zaka iya rubuta ƙira'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zai karatun kuma ya ruku'in ya daɗe, ya dago ya tafi sujada ya daɗe. Shi yasa tace in yi raka'a biyu yana sallamewa, amma kar ka tambayi tsawon su da kyansu kun ba za ka iya ganewa ba, da tsawon da kyan yadda sallah take ba wanda ya sai sani. Shi saka Allah ya ce masa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adni min sulusay layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min allazina ma'ak. Dama kuma can farko ya ce masa ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. Tashi ka kwana kana sallah, daren duka nake so ka sallata, sai dan kadan zaka rage, illa qalila. Sai ce nisfahu aw unqus minhu qalila. To yanzu ko dai ka raba daren biyu, rabi kai sallah, sannan rabin ma aw unqus minhu qalila, shi ma rage kadan ka ƙara akan rabin, aw zid alaihi, ko ka ƙara. Sai ya ce kuma karatun kai bambanta da na jama'a, warattilil qur'ana tartila. Haka Allah yake ba annabinsa umarni. Saboda haka 'yan uwa, sallah ba bar wasa bace. A zinabin annabi ma kaje yadda ake magana ta sallallahu alaihi wasallama, ya ce min gairi tafriqin, ba tare da rarraba su ko ciccira su ba. Wannan su ne farillan sallah guda 14. San samu a ce da an tambaye ka farillan sallah 14 ka kawo su cif. Za ka yi kawo su? Oho, tambaya ce? To, me kace? Na'am. To, me tambayar?
Wani limamin kana za ka yana da saurin sallama da kuma za ka iya ƙara sallama.
Na'am. A tahiyya kenan? Zai sallame?
Eh, ka san limamin yana da saurin yin
Tahiyya. Eh.
To kai kuma baka ƙarasa ba.
Sai ka kare shi. In ka kare shi ka sallame. Tsakanin baya nisa ai. Eh, baya nisa tsakani. Sai mu aje nan ko? Gobe sai a sati sai mu ɗaura insha Allah.
Masu cewa Allahumma rabbana wa lakal hamd.
Na'am.
Rabbana wa lakal hamd.
Na'am.
Rabbana lakal hamd.
Na'am. Dukkan su hadisai sun kawo su. Shi mai Izziya da sauran littafai rabbana wa lakal hamdu sun kawo, amma mai risala shi ya kawo Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To sai dai kawai yawan haruffan za a duba. Kowane harafi da ladan shi. Yawwa, rabbana wa lakal hamdu da rabbana lakal hamdu yayi. To amma a ciki akwai ƙarin harafi ɗaya. Rabbana wa lakal hamdu da rabbana lakal hamdu akwai ƙarin harafin me? Wawun. Yawwa, to na wawun ɗin shi ma da ladan shi. Haka kuma Allahumma rabbana lakal hamdu Da Allahumma rabbana walakal hamdu, shi ma akwai bambanci. Mun gane ai. To duka in ka hada, wanda yafi duka lada a wajen lafazi, a wajen harafi, haruffan, yawan haruffan, Allahumma rabbana walakal hamdu yafi yawan lada fiye da Allahumma rabbana lakal hamdu. Haka Allahumma rabbana lakal hamdu yafi yawan lada fiye da rabbana walakal hamdu. Mun gane? Haka kuma Allah rabbana walakal hamdu yafi yawan lada wajen kowane harafi fiye da rabbana lakal hamdu. Mun gane ba? Yawwa, sai dai kuma faɗan nasu daidai din shine aiki. Mun gane ai. Akwai masu cewa Allahumma rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu, bai yi ba. Allahumma rabbana walakal hamdu, walaka walakal hamdu. Ya Allah Ubangijinmu, ya Allah rabbana Ubangijinmu, walakal hamdu, kuma godiya tana gare ka. Amma kace rabbana wala kal hamdu, larabcin bai zauna ba, ma'ana ba za ta daidai ba. Ya Ubangijinmu, rabbana Ubangijinmu, wala kal hamdu, babu kamar godiya, babu wani abu mai kamar godiya a gare ka. Inda wannan kafin din zai ɗau matsayin alhamdun, kaga hamdi zai zama wala kalhamdi, kalhamdi, sai ka ce wala kalhamdu, babu alamun godiya a gare ka ya Allah. Mun gane ai. Allahumma rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Akwai masu walakal hamdu ko walakal hamdu, yawwa, walakala walakala walakal hamdu, walakala kala walakala walakal hamdu, walakal hamdu, duka wannan bai ba. Allahumma rabbana walakal hamdu. Ga lanjaye, ga kaulasin, ga alif lanjaye, a taba alifin sai a ɗaure lam ɗin na alhamdu, walakal hamdu, rabbana walakal hamdu.
Kamar ladanai da suke maɗin bashi.
Na. Na.
Allahu akbar. Ko masu
Eh, a kiran sallah ba a san shi. Mun yi sati da wuce ko? Ba a san shi. Ba a maddul ba'i, ba ishba'il ba'i akbar, ba a yin shi duka. Maddul ba, Allahu akbar, ba a so.
An gyara wa mutum, an gyara masa ɗauka ba.
Eh, a canza ladan. Eh, a ɗauki nauyin yadda abu zai kasance, a canza ladan. Na. Na suturul aurati. Na'am. Na'am. To, karatun idda. Eh. Na'am. Eh, za ta zauna a gidan, mutum ya saki mata za ta zauna a gidan ta yi idda, haka ne. Tana gidan. Eh. Eh. Eh, ba ɗauko kayan ba. Eh, ku ɗau kayanku. Suka ɗauko kayan suka da gida. Eh, ta kusan gama idda ko ta gama? Eh, sai ce ya mai da matar shi. In ji suwa? Eh. Eh. A'a, in ya mayar ta maidu. Ko ba ta son shi ta maidu. Sai dai a zo maganar kul'i kuma. Eh. Ko ba ta son shi. Ko ba ta yadda ba, ko babanta bai yadda ba, ko iyata ba ta yadda ba, ko alwalanta bai yadda ba, ko mai anguwa bai yadda ba, ko liman bai yadda ba.
Ko duk gari ba a yadda ba, ko duk duniya ba a yadda ba, inda ya ce ya mai da matarsa ta maidu. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in radu islaha. Kome da saki da kome duka namiji ne. Eh, in ya ce ya mai da ita ta maidu. Tana na a matarsa, ko shekara nawa ne matar aure ce. Rashin zamanta a gidan ta yi idda ba zai hana ya mai da ita ba. Wancan an saba wata shari'a ne. Ita zamanta a gidan ta yi idda shi ma matsayinsa daban. Ita ta zauna ne ce saboda Allah ya ce la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra, baka san me zai faru bayan haka ba. Ba sai ka je ka sha wahala kana kamera a ce a'a ba. Da a gida ne kai da ita za ku gama abin ku lafiya kalau ba tare da an kwashe kayan ba. Mun gane? Yawa, saboda haka in ya ce ya maidu, a ta maidu. Mun gane? Ita mai ta maidu. In ta ce ita ba ta so, ba za ta koma ba, to sai a zo maganan, to me yasa ba za ki koma ba tunda ya mai da ki? Ta ce ba ta son shi ne. Ba kya son shi, to shikenan sai a yi kul'i. Ki biya shi abin da ya aure ki. Eh?
A cikin wannan In ta kawo wasu cutarwar da yake yi.
Eh? Eh?
In ta kawo wani cutarwar da yake mata kuma aka tabbatar da cutarwar misali. Kamar wani mataki za a ɗauka?
Kamar
Ita a cikin kin da ta take mai.
Eh. To ya ta kawo wasu dalilai.
Yawwa, ta kawo dalilai.
Yana cutar da ita.
Yawwa, cutarwar da take mai.
Ya misali kamar me?
Kamar misali, cikin cutarwar da yake mata misali. Ce ko baya ciyar da ita yadda ya kamata, ko kuma baya tufatar da ita yadda ya kamata, ko wajen kwanciya wannan misali baya da hali na kirki wanda kayan ta ya wulaƙanta da sauransu, ba da ji da amma in an sauya wannan da za ta iya zama, amma in haka ne ba za ta iya.
A wannan bai zama ƙi ba ai. Wannan ba shine ba ta so ba.
Yau ba shi ne ba.
Yawwa.
Ta kawo wannan.
Yawwa, wannan kuma dole a duba mata. Haƙƙinta ne ai. Tun ran ɗaurin aure daman sai da aka kawo su. Aka ce ɗauki wannan. In babu abinci, baya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ba ciyarwa, ba tufatarwa, wannan aka ce haqqun alal imam an yufarriqa bainahuma. Wannan dole ne ma akan shugaba ya raba wannan auren. Ba ciyarwa, ya bata cikin yunwa, ba ciyarwa kwata-kwata, babu tufan da baya mata tufan da zai rufe mata tsiraici. Wannan aka ce kawai dole ne ma sarki ya raba wannan auren. Mun gane? Misali yanzu in ya sake ta, zaman idda da take ma akwai ciyarwa. In ya sake ta, eh, tana cikin iddan ba, shi zai ciyar da ita. Ya ci da ita, ya biya ba ta duk wani sabulun wanke suwa, duk yana kan shi har ta gama idda. Eh, har ta gama idda shi zai ci da ita. Haka inda ciki kuma wannan cikin, goyon cikin ma dole shi zai ɗauka. Ciyar da ita daban, nauyin ɗaukan ci abin nan goyon cikin shi ma daban. Eh, dole shi ma sai an cira. Haka in ta haifu, shayarwar da za a yi tunda ba ta gidanka, sai ka biya ta kuɗin shayarwa. Sai ka biya ta kuɗin shayarwa tsawon shekara 2n nan. A je a duba, za ta karya da safe, za ta ci abincin rana, za ta ci abincin dare. Sai ka kama ta kullum ta ci ta sha da safe, ɗanka ya samu nonon da zai sha, ta ci ta sha da rana, ɗanka ya samu nonon da zai sha, ta ci ta sha da daddare, ɗanka ya samu nonon da zai sha. Dole wannan sai za ka kawo ta ci ta abin nan. In a kuɗi ne sai a lissafa da safe nawa za ta ci, da rana nawa za ta ci, da dare nawa za ta ci. Da safe karyanta nawa za ta ci, tunda shayarwa take, jego take yi. Aƙalla a yanzu za ta karya kamar 1,000 ko? To da rana fa abincin rana shi ma bar shi 1,500, abincin dare 1,500. Kaga 3,000 can ga 1,000, 4,000 kullum. Kullum 4,000, in ya gaza haka ba za ta ƙoshi ba. Kullum naira 4,000 a kawo a bata kullum. Na?
Da haka ta ko to ai ta ko ta koma mana.
Eh?
Ba ta dawo gida ba.
To ba kai kaɗi ka mai da ita ai. Kai ne baka dawo da ita ba ai. Ai dan haka aka ce ai haka. Na'am, ya mai da ita. Eh. Eh. Eh.
Shi ma wannan sai a dubi mas'alar menene ya hana su bari ta koma. In ba dalili, Allah ya kwaɓe su. Wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. In dai kun san ba matsala tsakani, to dan Allah, Allah ya ce kar ku hana su su koma ɗakin mazan su. Zalikum yu'azu bihi. Yawwa, ko Allah ne da kansa yake muku wa'azi, ku bari su koma ɗakunan su. Da iyayen ake a nan, haka malaman tafsiri suka ce kar a hana su. Can kuma wancan haƙƙinta ne, haƙƙinta ne a ci da ita iya ƙarfinka da za ka ce. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ya ce daga yalwarsa. Man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atihi Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma atiha, sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Wannan dole ne in dai mace tana da ciki, to sai an ciyar da ita har ta haihu, shayarwa ma har zuwa yayewa. Bayan an yaye kuma ba wanda ya sai ƙwace mata ɗanta, yana gurinta. Kuma kai zaka ke kawo abin da za a ba ɗan, yanzu ba ita zaka ba ba ɗan, dole ka kawo ta ba wa ɗan. Ya sauka, yawwa, yanzu kai zaka ci gaba da ciyar da ita. In ran da ta yi aure, to sai ka karɓo ɗanka, shari'a ta baka dama.
Amma ba ta yi aure ba.
Har balagarsa tana gurin shi. Ba yadda za a karɓi ɗa a bawa wani, uwa tana nan. Kai dangin uba, ai yanzu wasu da suke in sun saki mace, mai sai duk ɗana ki kama, har wanda yake shan nono wai sai a karɓi. Zalunci ne, zalunci ne, ba haƙƙinka ba ne. Uwa ita za ta riƙe ‘ya'yanta, sai an rasa dangin uwa tukun ake dawa dangin uba. Haka fuqaha suka ce. Amma kawai wai an yi saki shikenan, ba ni ‘ya'yana, ki ba ni ‘ya'yana, Allah ne zai riƙe su. Kuma ƙarya yake yi, a gida zai bar su ya fita ya tafi kasuwa, ba wanda zai kula da su. Da in gaskiya ne ya zauna ya dafa musu tuwon safe, ya dafa musu tuwon rana, ya dafa musu tuwon dare, ya zuba musu, ya sa miya su ci su ƙoshi, ya musu wanka, ya sa musu tuba, ya wanke mai dattin ya shanya, to wannan an san da gaske yake yi. Amma in dai ka saki ya mace kuma ka ƙwace ƴaƴan a hannunta, a lahira sai kun yi shari'a da ita. Yanzu akwai wani kwanan da aka kama wata tambaya, yaron watansa 10 gaba ɗaya, watansa 10, amma uban ya karɓe shi.
Ba daidai ba.
Watansa 10 yana shan nono, amma aka ƙwace mata shi, aka hana, kuma an je an yi ta zama an hana. Kaga bai kamata ba. Ka gani, in ya mutu su suka kashe shi.
Gaskiya ne.
In ya mutu su suka kashe shi. Saboda haka duk wanda ya ƙwace ɗa a hannun matar da ya saki, ya ƙwace mata ɗa tana shayar da shi, ya ƙwace, in ya mutu shi ya kashe shi. Ba shari'ar da ta ba da dama, sai dai Allahumma in ita mahaukaciya ce, za ta iya cutar da ɗan misali, ko wani abu mai kama da haka, ko kuma ta yi ridda ta bar addini, to shikenan a nan sai a abin nan, sai a karɓo ɗan. A zamanin Annabi yana zaune an samu irin wannan mishkilar, aka kawo matsalar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaro yana gun uwarsa, uwar kuma tana da matsala, ba mai addini ba ce, uban shi ne mai addini. Sai ba zai kuma a karɓa ƙarfi da yaji a bawa uban ba. Sai aka ajiye yaro, Annabi ya ce ku ajiye yaro a tsakiya, duk inda ya je shi kenan. Aka ajiye yaro a tsakiya, yaro ya kalli uwa ya kalli uba. In ya je gun uwar matsala ne, saboda za a sami mishkila. Annabi sai yake ta addu'a, ya Allah ka karkatar da hankalinsa wajen uban nan, shine maslaha. Yaro har ya wajen uwar kuma sai ya dawo ya je wajen uban, aka ce to shikenan a bar shi a sa. Amma in ba haka ba, haka koro mace ta haifa maka ɗa dan ka sake ta kuma ka ƙwace ɗa, yaro yana shan nono, wannan zalunci bai yi ba.
Ubanta ita matar shi ne ya ce idan an sake ta kar ta zo masa da ɗa gidansa. Ta maida shi gidan ubansa. Ta maida shi kuma sai ya mutu a can.
Ya taimaka.
Saboda rai kula.
Eh, ya taimaka. Shi ma wancan ɓacin rai ne yasa ya faɗa, bai kamata ba ai. Eh, bai kamata ba ai. Ai ɗanta ne. Ɗanta ne ai. Yawwa, ai jikansa ne. Kuma akwai tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur rahman.
La yurhamu man la yarham, haka annabi ya ce. Wani ya zo da yara, wani ya zo da kukan talauci gurin manzo Allah, ya ce ya Rasulullah, talauci ne ya dame mu. Annabi ya ce kana da yara? Ya ce ina da su. Kana ba su kulawa ko? Ya ce eh to ina yi daidai gwargwado. Ya ce ka taɓa kiss ɗin ɗanka? Ɗanka ya zo a guje ka rungume shi ka tsotsi goshinsa, ka taɓa? Ya ce ban taɓa ba. Ya ce to talaucin a nan yake. Ya ce matsalar talaucin a nan yake, rashin kulawa da yara yana jawo talauci mummuna. Manzo Allah ya ce yana ɗaukan ƴaƴansa ya sumbance su, ya ɗauki Hassan da Hussein ya sumbance shi. Akwai ran da ma ya ɗora shi a kafaɗa yana yawo da shi. Sallah zai fito ya ɗauki jikanyarsa Nana Zainab, abin nan Nana Umamatu binti Zainab, ya fito da ita ana sallah ya rungume jikarsa, ya ɗaura ta a wuya. In ya zo ruku'i sai ya sauke ya aji, in ya ɗago ya ɗauke ta, in ya je sujada ya ajiye, in ya gama sujada ya tayi sai ya ɗauki abu sai ya ɗaura a kafaɗarsa mai albarka. Haka aka gama sallah saboda tausayi na yara. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa da ta rasu ya sa a kabari ya binne, sai da ya hawaye. Sabai suka ce ya kake kuka, ka hana mu kuka? Sai ya ce a'a, hazihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubir ruhama. Wannan tausayi ne Allah yake sa a cikin zukatan masu tausayi. Saboda haka mu tausaya yara ƙanana. Duk wanda bai ji tausayin yara ƙanana ba, Allah ba zai ji tausayin sa ba. Tsawata musu ma haka kurum ba a so. Saboda haka sai mu kula.
Malam, da taimaka da ƙara samun tambaya. Shi yanzu wannan ɗin da ya aikata haka ma su biyar ne a gidan.
Eh. Shi wanne? Shi wanne?
Wanda nake magana a kansa.
Wanda ya saki matar aka yi. Na. Eh.
Ita 200, yaran 200. Da rana ma haka, da daddare ma haka. Amma ba abinci. Kawai wannan su awa na 200 da ne abincin sa.
Eh. In ta yadda shikenan. Yadda ta ne.
Ita ma hakan ta kuma yana ci mata mutunci.
In ta yadda ta karɓa, ka gane, iya sa'atihi kenan, liyunfiq zu sa'ati min sa'ati. In ta yadda ta amince ta karɓa shikenan. In bai yi mata ba ne, sai ta nemi abin nan. Yau sai ta nemi ƙari.
Ba zai ba ta ba ne. Saboda akwai abincin a gidan shi. Gero haka zai iya ɗauka ya ci. Amma a gidan in ya samu a waje za a ci, in bai samu ba, to ba za a ci ba, sai dai ba su.
To an zauna da shi, ka zauna da shi? Ka ga mai ya ce ba zai ba? Ba za ta koma ba? Gaskiya laifinku ya fi nashi. Eh, ku bari ta koma. In dai gidan da abinci kace ba akwai gero ai. Akwai geron ai. In dai da gero a gidan ba ku. A'a. In dai da gero a gidan a bata ta koma. Ba dai da geron ba? Ko ba gane ba ne? In dai da geron a bari ta koma, in yau ba a ci ba gobe za a ci. Tsakanin mace da miji ba sai Allah ba. Iman, tsakanin mace da miji sai Allah. Yanzu in kace ba za ta koma ba, kai ne abokin gabanta. Baka san mace ba ne. In kace ba za ta koma ba, ko dukanta yake a zo a yi biko kwana da kwanaki a gidansu, ya ce ya mayar, ko kuma ku dage ba za ta koma ba, wallahi ku ne abokan gabanta, ko babanta ne. Ko babanta ne haushinsa take ji. Balle wani kai dan uwa, wani wa ko wani kani ko can abin nan. Eh? Duk a gaban ku ne take faɗa, gefe ba za ta faɗa ba. Ganin idon ku ne yasa take cewa ba zan koma ba. In ta koma gefe waya suke ta ce za ta koma. Alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji Allah ta'ala ya yafe mana, ya biya.